Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai muna ƙarawa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan lokaci. Yau ma ga mu a cikin wannan gida namu ko kuma a cikin wannan tasha ma namu ko a wannan feji namu mai suna Adrakna TV. Za mu nuna yadda ake dafa kaza irin ta amare, sannan kuma uwar gida ma tana iya yi da kuma mai shekaru da yawa duka gabaki ɗaya, duk wadda dai take da miji za ta iya yi. Yana da amfani sosai a jikin mace, yana fitar da sanyi, yana ƙara ni'ima sosai kuma yana daɗewa a jikin mace har wa yau. To kafin mu ci gaba, da Allah wanda bai yi subscribe namu ba, to gashin da Allah ya yi subscribe, sannan kuma ya yi like, sannan kuma ya yi share, inda comment ma da abin da yake buƙata zai iya faɗa. To a dafa wannan kaza dai kamar yadda aka sani ta amare da ta uwar gida, yadda ake na farko dai ana nemo kaza ne, kaza wadda take yar duma-duma mai kyau kamar wadda ma ta fara kirkira, inda so samu ne, duk da wannan dai kun ga ba ma batta da mai. Na so a ce na nuna muku irin ta, to gabaki ɗaya sai haka na je mantawa ne ban ɗauki ta bidiyo na nuna muku ba, amma insha Allahu tun da gashi na faɗe ku, to shi kenan. Idan ka nemo kazar ka ko kuma kuka nemo kazar ku mai kyau aka faffalle ta kamar haka, wasu suna barin ta ma haka nan ƙwaya guda, wasu kuma suna barin ta a guda biyu, a raba ta biyu kenan. Wasu kuma suna a yanyanka ta kamar haka. Ni dai na fi yanyanka ta haka saboda maganin zai fi shiga ko'ina inda ake so a ya shiga a cikin naman gabaki ɗaya, ya garwaye naman. Wadda ko da an gama ta ka ci naman za ka ji ko'ina maganin ya shiga. To in ka samo ta sai ka zuba ta cikin ruwa, ka zuba mata ruwa, sai ka samu lemun tsamin ka mai kyau. Bayan ka ida fiffige sauran gashin da ya saura na wurin gyara, sai ka wanwanke ta kamar haka. Sai ka samu lemun tsamin ka ka zuba. Me dalilin sa lemun tsamin mu a nan gurin? Lemun tsami kamar yadda aka sani yana cire ƙanni. Kafin a dafa sai a wanke da shi, a tabbatar da ko'ina an guggurza kamar yadda kuka gani nan gurin. Sai a tabbatar kun ga ruwan har ya canza in kuka lura. To duk ƙannin ne yake fita. Misali da za a ce a zo da ƙannin nan a sa lemun tsami a wanke, to za ka ji a ƙannin ya riga da ya fita. To daga ƙarshe na biyu kuma itatuwan da ake nema shi kenan, sai ka nemi iccen kalgo. Wannan icce ne na kalgo. Iccen kalgo ne wannan. Daga nan kuma sai ka nemi saiwar bagaruwa. Wannan kamar yadda kuke gani saiwar bagaruwa ce irin ta sama sama wadda ake tonowa a jikin bagaruwa. Ita ce wannan ake nemowa ake yin wannan aiki da ita. Idan aka nemi saiwar bagaruwa kuma, daga nan sai a ajiye ta gefe guda. Kun ga wannan tana da datti, sai a nemi malmo. Kamar yadda kuka sani wannan malmo kenan. Ana mai take mahalba suna mai malmo a gindin ka a ruwa. To yana da wannan jijiyoyin ne wanda suke a cikin ruwan ne ake nemo su. Su ma sai ka ajiye su gefe guda. Daga nan kuma sai ka nemi wannan ganyen, wasu suna ce mai kafi malam, a sunan shi kenan. Wani za ka gani ya ma fi haka tsanwa, wannan ya ɗan koɗe kaɗan. Amma haka nan dai dan dai a nuna, in mutum ya tashi sai ya duba wanda yake da green sosai, ba dole sai irin wannan ba. Wannan ɗin ma zai yi, amma wancan ya fi irin abubuwan da muke nema a jiki. Za ka gani tsanwa ne sosai, ya fi wannan cikawa sosai. To idan aka nemo wannan a kafi malam, kun ga yana da tsince-tsince, za a iya fiffidda waɗancan abubuwan wanda an san ba a jikinsu suke ba. Ga su nan irin waɗannan hakkokin da dai sauransu. Daga nan gurin kuma sai a nemo a wannan ganyen mai suna ruma fada. Ruma fada wannan da aka nemo, tsakani da Allah an nemo ruma fada wanda yake mai kyau, sannan kuma irin shanya ta inuwa ko irin shanyar inuwa ce wannan aka nemo. Saboda kun ga bai koɗe ba, gashi da green ɗinsa da komai. To irin wannan mutum to zai riƙa nemowa da ya tashi. Da ka tashi amfani ko da kun tashi amfani irin wannan za ku ringa nemowa saboda ya fi kyau in kuka lura. Ya fi kyau, za ka gan shi tsanwa, wani kuma za ka gan shi ya koɗe. Idan ka nemi ruma fada sai ka ajiye, sai ka nemi idon zakara. Shi ma idon zakaran ba koɗaɗɗe ba, kun ga shi ma irin wannan green ne. Bai yi irin wannan farin ba haka ya koɗe ba. Irin wannan ake nema mai green sosai a jiki. Dukansu in ka je duba ka tsaya ka lura ko ki tsaya ki lura ko ku tsaya ku lura cewa ga irin wanda ake so mai green a jiki, wanda ya fi amfani a jikin ita wadda za a wa a ko wadda za a dafawa kazar, ko kuma ita da kanta wadda za ta dafa, ko amarya ce za a yi wa, ko uwar gida ce za a wa, ko kuma wata ce ma ta sa a dafa mata. To irin wannan ya cancanta a nema mata. To idan aka yi dace aka nemo irin wannan idon zakara, shi kenan sai a ajiye shi gefe, sai a nemo wannan abin, shi ma za ku gan shi yana kama da idon zakara. Kowanne yana faɗi mai suna iri-iri, amma mu a yankin mu abin da muke ambata shi cewa ganyen ni'ima haka muke ce masa, amma a wasu wuraren yana da sunaye daban-daban. Yauwa, to sai a nemo shi wannan daman shi ganyen shi haka yake, ko an mai shanyar inuwa shi baya yin green, haka ganyen shi yake ma, kuma ko da yana a jikin uwarsa ma, misali kafin a cire shi a jikin uwarsa, za ka gan shi haka, shi bai cika irin green ɗin nan ba sosai.
Saboda haka shi dama haka yake, kawai sai a nemo irin wannan ɗin. To bayan an nemo wannan shi ma sai a ajiye shi gefe guda, sai a nemo wannan garin ana ce mai bashanana ko kuma ɗan shanana a wani guri, shi ma haka suke ce mai, kuma wataƙila yana da wani sunan har wa yau a wani guri, amma mu a wurinmu abin da muke ce bashanana ko kuma ɗan shanana duka gabaki ɗaya mu haka muke amfani da shi. Amma wataƙila kamar yadda na faɗi a wani gurin sun yana da wani sunan. To idan aka nemo wannan garin, duk da an je wajen masu kayan yaji aka gaya musu wannan, bi'iznillahi ta'ala za su ba ku. Akwai a wurin kowanne masu kayan yaji. Bayan nan kuma sai a nemo uwar gayya, wato minan nas, wanda sai da kai ake yi. Idan aka nemo minan nas shi kenan, kamar yadda kuka gani, a samu wanda ma ya fi wannan kyau inda so samu ne. Za ku ga wani ya fi wannan green, wani kuma ya fi wannan 'ya'ya ƙulu-ƙulu za ku gani. Yauwa, to 'ya'yan su ne masu amfanin a jiki da sauran wancan green ɗin ganyen da yake ɗan jikinsa. To sai a nemo ko da irin wannan ne misali. Bayan an nemo irin wannan ko kuma wanda ya fi wannan ma, to ana nan shi kenan sai a ɗan samu mazubi wanda za a ware, sai a ɗebi wannan malmo sai a zuba, sannan a zuba saiwar bagaruwa. Idan aka zuba saiwar bagaruwa sai a kawo wannan icce na kalgo da muka faɗa. Shi kenan sai a nemi ruwa mai kyau sai a zuba musu. Idan aka zuba musu ruwa shi kenan sai ya zamanto an bi su ɗaya ɗaya an gugurza su. Saboda me? Saboda a cire wannan ƙurar da take jiki. Duk ƙurar da take jiki sai an bi su an gugurza su. Kai bayan ma an riga da an gurza su sai a ƙara barin su a cikin ruwan su ɗauki kamar minti 5. Har wa yau a ƙara maimaitawa a gugurza su a wanke su. Kamar wannan, kun ga wannan ta ƙasa ƙasa za ku ga akwai datti a jikinta. To dole sai ruwan ya ɗan jiƙa ta. Na farko gugurzawa farko da za a musu na ruwan ne ya shiga jikinsu. Na biyu kuma na fitar da dauɗan ne. Sai ka ɗauraye shi sosai ka ƙara ɗaurayewa. To sai ka wanke su sai ka tace su ka ajiye su gefe guda. Yayin da ka samu wani mazubin daban sai ka zuba shi wannan kafin malam kaɗan, sai ka ɗebo ruma fada sai ka zuba ta ita ma kamar haka. Bayan ka zuba ruma fada sai ka ɗebo minan nas shi ma ɗan madaidaici sai ka zuba kamar haka. Idan ka zuba minan nas shi kenan sai ka ɗebo a wannan ganye na ni'ima sai ka zuba shi a ciki. Sannan kuma sai ka ɗebo idon zakara shi ma sai ka zuba ɗan madaidaici kamar yadda ake gani dai muna zuba don kar yayi yawa. Sai ka ɗebo wannan ɗan shanana ko kuma bashanana sai ka zuba shi. To a can gefe guda daman kuma kana da kazarka ka riga da ka wanke ta duka gabaki ɗaya ta daɗe a cikin ruwa, ruwan lemun tsami. To a nan sai ka kuma nemo tukunya wadda za ka yi a wannan dahuwa taka ko za ki yi wannan dahuwa taki a ciki. Sai ki kawo waɗannan itace saiwoyi wanda kika wanke sai ki zuba a ciki, sai ki kawo wannan ganyayyaki da kika haɗa su ma sai ki zuba su. Wannan gurin ba kamar irin na wajen dahuwar zakara na maza ba. To wannan shi daban yake, kun ga da akwai bambanci inda za ka kalli wannan ka kalli wancan da bambanci. Sai ka kawo ruwanka na zafi ne ko ki kawo ruwanki na zafi ko na sanyi sai ki zuba. Idan kika zuba sai ki rufe a bisa wuta, sai ki ɗora su a saman wuta, saman gas ne saman mene ne. Aƙalla dai aƙalla su samu minti 50. Su samu minti 50 suna rakwakwaɓa kina ƙara dubawa. Daga baya kuma sai ki ɗaga kin ga kamar haka. Idan kika ɗaga, idan kin ga duka kin yarda da jan shi, ma'ana ruwan duk da muke buƙata na jikinsu duk ya tattaru ya fita. Kin ga kamar haka yanda nake ɗagawa, to ina ƙara tabbatarwa ne in gani ya muni. Idan kuma bai muni ba, jan bai muni ba, ma'ana duk ba su ƙara fita ba, zan kuma maida su ne kan wuta har wa yau. Zan ƙara mayar da su kan wuta sai na ga har abin da nake buƙata. Ma'ana sai na ga duka duk wasu wani maganin abin amfanin da yake jikinsu duka gabaki ɗaya ya tsotso ya fito gabaki ɗaya. Ki duba ki ga wancan ganyayyakin yanda duk sun riga sun saduda. Wannan ma malmo ne nake nuna muku. Kun ga yadda yayi duka gabaki ɗayansu a wannan yanzu, saboda na yi kusan awa 1 a haka. Na ɗora su ne ma har na je nake aikace aikace kusan awa 1. To daga baya in kin san yayi sai ki tace su, kin ga kamar haka. Kin ga ruwan dama ruwan muke buƙata, to shi kenan gashi mun tace shi. Za ki ga in kin tace a can ƙasa ƙasar tukunyan ma za ki ga akwai diddiga, to amma ba ruwan mu da ita. Mu dai ruwan muke buƙata. To bayan nan wannan tukunya sai mu ƙara maimaito ta, in kuma wata za mu ɗauko daban sai mu ɗauko ta. To sai mu zo da naman mu na kaza. Wannan kaza tamu da muka riga muka sa ta cikin ruwan lemun tsami muka gyara ta don ƙanni ya fita. Kun gani ta fita ta yi tas-tas. To saboda haka sai mu zo mu jera ta saboda so muke ruwan ya shanye ta gabaki ɗaya. Idan muka jera ta haka kamar yadda kuke gani sai kuma a duka gabaki ɗayanta muka tattara ta guri guda. To a nan ne za mu ɗauko ɗan tattasai ɗan madaidaici. Yauwa, kamar haka da kuke gani sai mu zuba ɗan tattasai. Idan da ɗanye ka zuba, ni saboda bani da ɗanye ne sai busasshe gare ni shi yasa na zuba wannan. Sannan kuma za a iya ɗan zuba ɗan attarugu shi ma ɗan madaidaici. Idan aka zuba attarugu ɗan madaidaici sai a zuba tafarnuwa ce da citta.
Ga su nan gurin, ba ni da ɗanya jinja da na gurza, sai na zuba wannan a maimakon ita ɗanyar. Bayan nan sai a sa ɗan tumatiri shi ma kaɗan kamar yadda kuke gani, ba a sa tumatiri da yawa fa. Ɗan tumatiri kaɗan ake sanyawa. Daga nan gurin kuma sai a sa albasa isasshiya wadda ake ganin za ta isa, isasshiya daidai ƙadar alhaja. Idan aka sa, sannan a ɗan sa kamar magi, kun ga kamar guda biyar, ɗan gishiri, ga thyme, ga kori kuma da ɗan karamfani a gefe. To duka gabaki ɗaya sai a zuba, sai ka tabbatar da ruwan muke buƙata. Abin da ya sa nake gyaggyarawa haka, so muke ruwan ya shanye su in mun zuba ruwan maganin mu. Daga nan sai ka kawo ruwan magani ko sai ku kawo ruwan maganin ku wannan wanda kuka tace, sai ku zuba shi a hankali saboda a ƙasa shi ma zai yi diddiga. Ruwan muke buƙata kawai. To kun gani da muka zuba, kun ga ruwan gabaki ɗaya gashi nan yana nema ko kuma yana neman ya shanye kazar duka, kun gani? Gashi ɗan abin da ya rage ɗan kaɗan, amma wannan duk ba matsala ba ne, za ku riƙa yi yana tafasa sai ku zuba. Sannan kuma in kazar tana da mai kawai shi kenan. Idan kuma ba ta da mai, sai ku nemi man gyaɗa. Man gyaɗa ake nema ɗan madaidaici, kawai sai a zuba. Bayan an riga da an zuba duk wannan gabaki ɗaya, kawai sai a ɗauko murfin tukunyar wannan sai a rufe, sai a kuma maida su saman wuta, sai a riƙa yi ana lura, ana juyawa, ana bubburkita. Kun gani ba kamar yadda na zuba ba. Gashi nan nan gurin har ya riga da ya dahu, ma'ana ya nuna, kawai ci ya rage a nan gurin. To yadda ake ci, ana ba amarya ne ko kuma uwar gida da ta dafa ita da kanta za ta iya cinye wannan kaza. A kwana ɗaya take ganin za ta iya ko kuma a kwana 2, kuma inda so samu ne so ake har roman ta shanye. Bi'iznillahi ta'ala wannan abu in ta sha yana ƙara mata ƙima, yana ƙara mata ni'ima. Zai iya yin tsawon shekara ɗaya, wata ma har sai ta haihu in amarya ce. Har sai ta haihu ba a nemi wani magani ba. Har haihuwa har sai ta haihu ba a nemi magani ba. Wata kuma sai mata har bayan haihuwa har yayi ma. Sannan yana ƙara ni'ima sosai, yana korar sanyi, yauwa, baya barin basir irin wannan da yake damun mata. Duk wasu abubuwa da suke takurawa mata, al'ada za ta riƙa fita yadda ya cancanta duka gabaki ɗaya. Shi yasa ake dafa wannan kaza. Saboda haka ina mai ba ku shawara kowacce ta daure, ko kuma kai ma ka daure matarka ta yi, ko kuma ke ki daure ki maza ki, ba dole sai mijinki ya sa, ko kuma ki sa mijinki ya siyo miki kaza, ki siyo wa'innan abubuwa ki haɗa. Kuma yana da amfaninnika sosai, wasu ma ba zan iya gaya muku amfaninnikan ba, sai dai ku ji a jikinku in Allah ya yarda. To dan Allah kar dai a manta a yi mana subscribe, a danna mana kuma alamar ƙararrawa don samun irin waɗannan akai akai. Insha Allahu za su riƙa shigo muku, kuma a danna mana like. Allah ya ba da lafiya, Allah ya sa mu dace ya Rabbi. Muna godiya.